رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا ما تعاقب القدو والآصال. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu yi amfani da wannan lokaci ko wannan dama don yin tsokaci ko abubuwa guda uku. Abu na farko, miƙa saƙo na ta'aziyya da tausayawa ga 'yan uwa da dangin baiwar Allah da aka shiga gida da rana tsaka aka same ta ita da 'ya'yanta guda shida aka yi musu kisan gilla, wanda waɗansu watsatsu ɓata gari suka shiga su kashe ta ba laifin zaune ba na tsaye. Babu shakka wani al'amari da farko al'amari ne na tashin hankali mai tayar da hankali, abu ne wanda yake kaɗa hanta da zuciyar duk wani mai imani, duk wani wanda ya san cewa wato yana da imani da sanin Allah da sanin abin da ya kamata na mutuntaka. Dole wannan abu zai zama ya taɓa shi, ya jijjiga shi, wanda bayan faruwarsa ba abin da za a iya yi ga 'yan uwa da dangin ita wannan mata da 'ya'yanta. Ita da 'ya'yanta kam abin da zai amfane su sai kyakkyawar addu'a da fatan nema musu rahamar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala dangane da wannan ibtila'i da ya auku a gare su. Ga 'yan uwansu da danginsu da abokansu da wanda suka san su, babu shakka su kuma sai tausayawa da ta'aziyya da rarrashi dangane da su ma yi musu addu'a dangane da jin wato nauyin ɗacin abin da ya faru ga wannan baiwar Allah da 'ya'yanta. A mataki na biyu, babu laifi a nuna abin da yake jinjina ne da kuma godiya ga musamman jami'an tsaronmu, wanda kusan kullum tare da ƙarancin kayan aiki a hannunsu, wanda ya kamata a ce a halin yadda suke aiki ba dare ba rana, yadda duniya ta canza, ya kamata a ce duk wani abu da ake buƙata da ya shafi harkar security, harkar tsaro na kayan aiki, a ce an samar musu shi a wadace, wanda mun san abun ba haka yake ba. Da yawa abubuwan da ya kamata a ce suna da shi ba su da shi yadda ya kamata. Amma tare da haka waɗannan bayan Allah sun tashi ba dare ba rana da faruwar wannan abu ƙasa da awoyi 24 har sun kama waɗansu daga cikin wanda suka aikata wannan mummunan aiki. Babu shakka ta wannan fuska abu ne da za a jinjina wa su waɗannan jami'an tsaro da ya musu kyakkyawar addu'a da fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙarfafe su cikin irin waɗannan ayyuka da suke yi, suke jajircewa ba dare ba rana. Sannan a mataki na uku, mu a kanmu, mu al'ummar da muke rayuwa cikin wannan environment ɗin da Allah ya ɗora mu ko ya kama a cikinsa, cikin wannan duniya da yanayi da zamanin da muke a ciki, har kullum idan ɗan adam ya zama baya karanta zamaninsa, ma'ana shi zamani wani littafi ne mai zaman kansa wanda ba za ka same shi a rubuce ba a je a wata kwaba ko a wani labirare ko a wani ofis ko gida ko hannun wani malami. Zamani littafi ne wanda yake rubuta kansa a rubuce tare da yanayin abubuwan da suke aukuwa a cikinsa, me yake farar da su, yaya suke faruwa, ko ya abin yake faruwa. Ba yadda shi zamani a karan kansa shine Allah Maɗaukakin Sarki, shine zamani, shi ya ƙaddara zamani. Amma mu mutanen da muke rayuwa a cikin zamani, mu kuma muna da irin rawar da za mu taka a cikin zamani ta hanyar inganta zamanin ko kuma lalata shi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa: "Nu'ibu zamanina wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana." Kullum muna cewa zamaninmu ya lalace, zamaninmu ya gurɓace.
Ce muna aibata zamaninmu, alhalin ba zamanin ba ne da aibu, mu ne da aibun. Zamaninmu ba shi da wani aibu, mu ne ai muka kawo zamaninmu aibu, don mu muka lalace. Zamani yana nan yadda Allah yake tun ranar da Allah ya halicci duniya, rana ta hudo ta gabas ta faɗa ta yamma, har yanzu ba a samu canji ba, ta hudo ta kudu ko ta arewa, ko ta hudo ta yamma ta faɗa ta gabas, har yanzu ba a samu canjin wannan zamani ba. Amma mu da muke ciki muna da illoli da yawa, musamman societin Malam Bahaushe. Rayuwar Malam Bahaushe kusan rayuwa ce idan ka kalle ta ka ce 55 cikin ɗarinta ta zama rayuwa ce ta kara zube, ma'ana rayuwa ce ta kowa kansa ya sani, kowa Allahumma la as'aluka illa nafsi, haka ake rayuwa. Kowa idan ya ga wannan, ya ga abin illa, wannan ya ga abin ɓanna, wannan ya ga abin asha, amma babu mai tunani wannan abin asha in ba kansa ya zo ba ko ya taɓa shi, sannan ne zai yi fargar da ake kira fargar yaji. Amma sai ko oho, da yawa cikin societinmu za ka ga akwai watsatsun mutanen da suke sun shigo da sana'ar sayar da miyagun ƙwayoyi, wanda illar abubuwan da suke faruwa na asha cikin wannan society, abin da ke kasu wancan shaye-shayen da matasa suke yi. Lokacin da mai sha ya sha abin sha ya gusar da hankalinsa, kishiyar hankali ne zai zo. Kishiyar hankalin nan ba abu ba ne mai kyau. Lokacin da mai sha ya sha abin sha, abin da kwakwalwarsa duk ta gaya masa zai ɗauka shine mai kyau. Za ka ga matashi ya sha abin maye, ya shiga gida, ya kalli mahaifiyarsa, ya ɗau taɓarya ya kwantara mata aka ta mutu. Sai ka ga idan da hankalinsa bai kawar da hankalinsa ba, don Allah ko a tunani zai wannan tunani? Amma lokacin da hankalin ya gushe, wannan rashin hankali zai gaya masa wannan abu ne mai kyau ya haka. Sai dinga cewa shi yanzu ai inda za a yi magana da shi ma zai ce shi fa yanzu yana duniyar sama, wai ya tashi daga duniyar da kuke ciki, shi yanzu yana duniyar sama, yana wata duniya ba taku ba, wadda kawai komai ma daɗinsa yake shi. Duniyar sama ta gaya masa shi ne sarki, ya yadda shi ne, shi ne gwamna, shi ne, shi ne uwar kansa uban kansa, ya yadda shi ne. Duk abin da kwakwalwarsa ta gaya masa ya yadda shi ne, iko bai yi ba. Ashe irin waɗannan ɓata gari da suke shigowa su kama wuri su zauna ana ganin su da suna sayarwa da matasa irin waɗannan abubuwan maye wanda suke kawar da hankulan matasa su aikata komai. A maimakon a ce mutanen unguwa idan an ga irin wannan nauyi ne, ba za a ce kan mutum ɗaya ko biyu ba, mutanen unguwa a samu wani kwamiti ko wani group ko wasu dattijai ko wasu masu hankali su haɗu a tunkari wannan illa, wannan mai saida wannan kayan shaye-shaye ko abin da za a sha na maye, su ga ya za a yi su haɗa kai da hukuma da jami'an tsaro a ga an kau da shi. Amma kowa sai ba ruwansa, har ma a koyaushe zai kai ko ina ba, kunnensu ba jin ko ina yake ba. Amma mutanen unguwa ko mutanen gari ko jama'ar da suke rayuwa su haɗa kai da jami'an tsaro wajen idan an ga irin waɗannan mutane, domin shaye-shaye shi yake kawo wannan. Ƙarshe idan aka kama waɗannan zaka ji me zaka ji ya sa sun aiki manufa tasa. Zaka ga mai hankali ai yana da wuya da hankalinsa da tunaninsa a ce ya yi wa ko da gidan awaki ne, gidan awakin da ba kai ko awakinka ne kake kiwo, a ce ka shiga da wuka da rana tsaka dukkan yayyanka su ba dalili, ba ranar layya ba, ka san zai wuya, zai wuya. Bare mutane ba ruwansa, wai in jifa ya wuce kansa ya fada kanwa kan uwar kowa ma ya fada. To idan yau jifan ya wuce kanka ya fada kan uwar kowa, gobe jibi wata ran kanka ko kan babar taka zai fada, za a yi? Ba kullum jifan yake fada wuri ɗaya ba ko inda kake so. Kaga ashe ya kamata mu baiwa kanmu taimako da agaji da kanmu.
Ta hanyar samar wa kanmu irin waɗannan hanyoyi a miyagun abubuwa da suke faruwa a cikin mu kafin faruwarsu, ya za mu yi mu maganta su? Ba sai sun faru ba mu zo muna asha, muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban matakin da ya kamata a ce al'umma wato su wato buɗe idansu shine manufar samar da a ce ga mai unguwa, a ce ga dagaci, a ce ga hakimi, sannan kuma a ce ga jami'an tsaro, ga hukumar 'yan sanda, ga DPO a kowane illa ce da za a fara kai wa mai unguwa, a kai masa. Mai unguwa idan ya hangi illan nan zai sanar da dagaci, ya sanar da hakimi, har a kai matakin da jami'an tsaro suka shigo su ba da gudunmuwarsu. Idan ana haka, tabbas waɗannan matsaloli za su ragu. Amma ba ranar da za mu ƙyale a yi ruwa, ruwa ya dinga zubowa yana jiƙa mu, mu ce ruwa yana mana laifi. Laifin waye kenan? Laifinmu ne, mu ne ba mu gyara ba. Irin waɗannan illoli har kullum ya kamata mu yi tunani. Idan za ka ce kai kaɗai, ba kai kaɗai ake son kai ba, da wane da wane in kun haɗu a je a sa raɗe raɗin da rana ne ma abin ya faru. Kaga sakacin ko ka ce a al'amarin lalacewarsa ta wuce diyan da tunani ake tunani. Da a ce sai da daddare ko 11n dare ko 12n dare ko 1n dare ko kaza na dare, an zo da rana ma irin wannan tana faruwa. Ya kamata al'umma me yasa kuna da aikin fa, shi bai da aiki kenan, shi abin bai shafe shi ba. Ai kai ma ana son ka ba da gudunmawa cikin al'amura na rayuwa. Kowa da irin gudunmawar da zai bayar, kowa da irin abin da zai, wani gudunmawa da aljihunsa zai bayar, wani da gangar jikinsa, wani da fawa ko kujera.